Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'ad. Masu kallon mu da saurare, ina muku fatan alhairi kuma ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Muna jaddada godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya ƙara dawowa da mu a wannan tasha tamu mai albarka ta Albani TV, Kainuwa da Shan Allah. Allah muke roƙo ya sanya ma wannan tasha albarka, ya ƙara ƙarfafa ta, ya taimake su da jagororinsu da ma'aikatansu gaba ɗaya. To alhamdulillah, kamar yadda muka sani, muna nan a cikin shirinmu na Mace Uwa Al'umma, amma kuma a wani ɓangare wanda ya shafi rugunsumin sallah. Saboda duba da yanayin da muke ciki, mun shigo cikin kwanaki na sallah, ana ta fuskantar sallah, ana hada-hadan hidimar sallah da kuma wasu abubuwa da muke ganin cewa shi musulmi duk abin da ya fuskanto shi, to akwai yadda shari'a ta ce ya yi shi. Sai muke ganin mu zauna mu dan tattauna, musamman ga 'yan uwanmu mata, na abin da zai shafe su kai tsaye, da kuma ma 'yan uwanmu maza da 'ya'yayenmu gaba ɗaya, yana da matuƙar mahimmanci. To alhamdulillah, kamar yadda muka sani, muna tare da Malama Binta Suleiman Ibrahim, Ummu Abdulrahman, wadda da ita za mu tattauna game da abin da ya shafi wannan rana da muke fuskanta, ma'ana ranar Arfa. Malama Binta Suleiman, muna miki barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allah, malama, sallah ne ga ta tana ta kallon mu.
Masha Allah.
Gobe za mu shiga ranar Arfa. Shi yasa muka ga dacewan mu dan tattauna game da abin da ya shafa. Mun san cewa an sani, amma mu dan ƙara kwankwason zukatanmu da tunasarwa game da abin da ya shafi ibada wannan rana mai matuƙar muhimmanci. Don haka malama, abin da muke so a gaya mana muhimmancin wannan rana da kuma abubuwan da ya dace musulmi, musulma, baligi, baliga ya aikata a wannan rana wanda zai samu ya dace da wannan rana wanda take da muhimmanci. Malama, da farko dai, mecece ranar Arfa?
نعم، والله المستعان. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan sallama irin ta addinin Musulunci, ina yi ma kowa fatan alkhairi, ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi.
Amin.
Bayan haka, hakika kamar yadda Umu Najibillah ta bayani, yanzu ana cikin ranaku na hada-hadar abin da ya shafi zuwan sallah babba.
Insha Allah.
Wato a Idul Adha kenan. Sallar da yake ita ce ake yin yankan dabba a wannan sallar. Wanda in Allah ya so ya yadda, gobe jama'a musulmi, tarin al'umma da suka tafi aikin hajji, za su yi tsayuwa ta Arafa.
Allahu akbar.
Wanda mu kuma jibi kenan za mu hau sallar Idi.
Na'am.
To kamar yadda malama ta magana, Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin watanni gaba ɗaya ya keɓe mana wata guda ɗaya da ya fi kowanne falala da albarka. Wannan watan shine watan Ramadana. A dararraki kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala sai ya cire mana daren da ya fi kowanne albarka. Shine daren Lailatul Qadri.
Allahu akbar.
A cikin ranaku na sati, na mako, sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shirya mana kwana ɗaya da ya fi kowanne albarka da falala. Shine ranar Juma'a. A cikin kwanaki 10 nan da suke na Zulhijja masu albarka, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi rantsuwa da su, wal fajr wa layalin ashir. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya rantsuwa da su, kuma a ciki sai ya cire mana Rana ɗaya wadda tafi kowace falala.
Allahu akbar.
Ita ce yawmu Arafa, wato ranar da ake yin tsayuwar Arfa. Wannan rana ita ce ranar da mahajjata suke tsayuwa a tsayuwa ta Arfa su gabatar da aikin hajjinsu ya zama cikakke. Wanda mu kuma waɗanda ba su samu tafiya aikin hajji ba, a wannan rana akwai abubuwan da shari'ar Musulunci ta tanazar mana da mu aikata. Wanda aikata su yake bayar da wasu wato darajoji da falalolin da ba sa misaltuwa. Saboda haka da farko zan fara magana akan mace wadda take ita ce uwar al'umma. Da ke, da mai gida, da 'ya'ya, da duk wanda yake ƙarƙashinki. Ki yi ƙoƙari a yau ɗin nan da gobe muke sa ran za mu wayi gari da azumi a bakinmu sakamakon yini na mene? Na Arafa. To yau ya kamata a ce kin tanaji duk wani abu da ya kamata a tanaza don me? Don ɗaukan azumi. Da ke da al'ummar da ke ƙarƙashinki, don ke uwa ce ta al'umma. Yara, matasa, da ke mace uwa al'umma, da mai gida, har ma ki fitar da alkhairin zuwa ga maƙota, ki tuntuɓe su, ki nuna musu cewar ga fa shi addinin Musulunci ya kwaɗaitar da mu game da wannan azumin, ga kuma irin falalar da ake samu da tagomashin da ake samu in an yi wannan azumi na ranar Arfa. Kin ga kenan
Har da hadimai ma inda
har da hadimai in akwai su, duk wanda yake ƙarƙashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk wanda yake ƙarƙashi.
Dama NEPA ne?
Inverter ne.
Okay.
Duk wanda yake ƙarƙashin kulawar mace uwa al'umma da makwabta da suke maƙwabtaka da ita, idan da hali ta yi ƙoƙari a yau ɗin nan ta janyo hankali ta waya ne, wance a yi ƙoƙari gobe a yi azumi na ranar Arfa, don akwai falala da kuma wani tagomashi gwaggwaɓa a cikin shi.
Ta zama addalu alal khairi
ka fa'ilihi. Kin ga za ta samu tudannin ladaddaki.
Da 'yan uwa haka da na kusa da ga waya kuma ma.
'yan uwa, ƙawaye, Ga waya ma ta sauƙaƙa al'amura wurin sanarwa akan wannan, wanda idan wani ya yi wannan azumin na ranar Arfa za a baki ladan cewar ke kika tunasa da shi ko kuma kika yi umarni akan a yi wannan aiki na alkhairi. To a matsayinki na mace uwa al'umma, za ki tanaji abin da za a yi sahur da shi, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana a cikin wani hadisi cewar abin da yake bambanta azumin da azumin waɗanda ba mu ba, Yahudawa kenan, shine mene? Yin sahur. Har manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ya ku bayan Allah, ku ringa yin sahur. Saboda mene? Fa inna fi sahuri baraka. Lalle akwai albarka a cikin yin sahur. Saboda haka ya ke mace uwa al'umma, ki tanaji abin da za ku yi sahur. In Allah ya sa gab da fitowar alfijir, ki tashi iyalinki, ki tashi mai gida, ki tashi 'ya'yanki waɗanda za su yi wannan azumi. Idan akwai hadimai, wato masu aiki, ko kuma wasu da suke ƙarƙashin inuwar gidan, duk ki tashe su waɗanda za su yi azumi, a yi sahur, a ɗan ci abin da yake gwalgwado wanda aka samu, a sha ruwa da niyyar mene? Za a yi azumin yau Arafa. Saboda yin hakan kina koyar da iyalinki ne damuwa da wani yanki na sha'airul Islam, sha'airul din. Yin azumin ranar Arfa da nuna cewar wannan rana tana da mahimmanci ga musulmi, To kamar wani alami ne kike sanya ma 'ya'yanki da waɗanda suke ƙarƙashinki na su ji cewar su fa a musulunci suna da wata rana wadda take ta musamman, wadda kuma ake azumtar ta ranar mai suna ranar Arfa. Wannan yana da kyau mu sanya ma 'ya'yanmu haka, wanda hakan kamar yana daɗa ƙara musu ƙarfin gwiwa da ƙarfin zuciya da imani da kuma shauƙi son addinin musulunci. To shi wannan azumi na ranar Arfa azumi ne wanda azumi ne na nafila, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi umarni da a yi wannan azumin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda ya zo a hadisin Qatadata, ya gaya mana cewar an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam game da azumin da ake yi rana Arfa. Me yasa ake azumi rana Arfa? Ko kuma ya Rasulallah, azumin nan na ranar Arfa menene matsayin shi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce masa habbansa, yukaffiru sanatal madiya.
Allahu akbar.
Idan aka yi azumin nan na rana Arfa rana ɗaya kacal, Allahu akbar, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yin azumin nan na rana ɗaya kacal ranar Arfa yana kankare ma mutum zunuban da ya ɗauka na mene? Na shekarar da ta gabata.
Allahu akbar.
La ilaha illallah. Yawmul Arafa, saumu yawmu Arafa, azumin ranar Arafa. Saboda haka ya ke mace uwa al'umma, ki sani cewar wannan rana ta Arafa ana so a azumci wannan yini na Arafa ga duk wanda bai je aikin hajji ba. Azumtar wannan yinin kuma yana gadar da samar da kankarar zunuban shekarar da ta wuce. Baki san iya zunubin da kika ɗauka a shekarar da ta wuce ba, daga Muharram zuwa Zulhijjan da suka wuce. Amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya baki garanti na cewar idan har kika azumci wannan yini na yau Arafa, to Allah subhanahu wa ta'ala zai kankare miki zunubanki na shekarar da ta wuce. Tana iya yiwa kin hararu wata baki sani ba. Tana iya yiwa akwai waɗanda kika yi ma laifuffukan da baki roƙe su gafara ba. Tana iya yiwa kin yi ma Allah subhanahu wa ta'ala wani laifi wanda kina sane ko kuma ba kya sane. Sai Allah subhanahu wa ta'ala da yake yana son mu, Allah mai haƙuri ne, Allah yana son ɗan adam ya samu rahamarsa. Allah subhanahu wa ta'ala yana da rahamomi wa'anda wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In ka ce zaka zauna ka kirkirga ka kirkirga, to ba za ka iya ƙayyade cewar iyakacin su ba kenan. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yana da rahama har guda 100. A cikin rahama nan guda 100, ɗaya kawai ya ɗauko ya kawo duniya.
Allahu akbar.
A cikinta ne Allah subhanahu wa ta'ala ya tausaya mana ya samar mana da azumin rana Arafa. Dan me? Dan a kankare mana zunuban da muka aikata na shekarar da ta wuce. Mai gidanki, ki yi ƙoƙari ya zamana kin ƙarfafa mishi akan yin azumin nan. Abokiyar zama, ki ƙarfafa mata akan yin azumin nan. ‘Ya'ya, ki ƙarfafa musu akan yin azumin nan. Makwabta, ki ƙarfafa musu akan yin azumin nan. Yan uwa da abokan arziki, ki ƙarfafa musu akan yin azumin nan. Dan me? Dan su samu Allah subhanahu wata'ala ya kankare musu zunuban da suka yi a shekarar da ta wuce. Kamar yadda a hadisin da Imamu Muslim ya fitar da shi, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ƙara, bai tsaya a kawai yukaffiru sanatal madiya ba, sai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wal baqiya, da wadda za ta zo gaba.
Masha Allah.
Allahu akbar. La ilaha illallah. Ki ji fa, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam a wannan ruwaya sai ya ƙara hadda mene? Albaqiya, shekarar da take gaba. Yanzu wannan yana nuna miki cewar Allah subhanahu wa ta'ala yana son mu da rahama, yana son mu da shiga aljanna. Kamar yadda malamai suka yi bayani, da manzan Allah ya ce yukaffiru sanatal madiya wal baqiya, ana nufin duk wasu ƙananan zunubai da musulmi zai yi To azumi na ranar Arfa yana kankare mishi wa'annan zunuban na shekarar da ta wuce da kuma shekarar da za ta zo in ya samu kanshi a hali na aikata zunubi. Ba wannan yana ba da damar kai ta aikata zunubi A'a, Dama shi ɗan adam dole ne sai ya yi ma Allah Subhanahu wata'ala kuskure ta wani ɓangaren ko ta wani ɓangaren, kana sana ko kuma baka sani.
Tunda an gafarta mana.
To irin waɗannan ƙananan zunuban Allah Subhanahu wata'ala zai gafarta maka sakamakon yin mene? Azumin ranar Arfa.
Musamman laifuffuka ko zunubai da ya shafe ka
tsakaninka da Ubangijinka, musamman laifuffukan da ya shafi tsakaninka da Ubangijinka. Saboda Allah Subhanahu wata'ala baya yafa laifin da ke tsakanin bawa da bawa sai har wanda ka zalunta ya yafe maka ko kuma ka mayar mishi da haƙoƙin shi. To musamman laifuffukan da suke tsakanin bawa da Ubangijin shi, Allah Subhanahu wata'ala yana yafe waɗannan zunubai. Sannan shi wannan azumi na ranar Arfa, wa'anda suke aikin hajji ba sa yin shi. A'a, wannan azumi yana kan wanda bai je aikin hajji ba ne ranar, wato wanda yake zaune a gida ba ya tafi aikin hajji ba ne. To shi zai yi wannan azumi na ranar Arafa. Za a yi mamaki, akwai wanda gasu a garin Makka amma ba su yi aikin hajji ba wannan shekarar, saboda ko ya riga ya zama musu jiki, sun saba, ko kuma wata larura ta hana su fita su je su yi aikin hajji, ko kuma hukuma bata ba su damar su je su yi ba.
ko hukuma
Kin ga yanzu wannan azumin yana me?
Yana
kansu, sai su yi wannan azumi na yau mu Arafa dan su samu wannan garaɓasa da ta goma shin kankare zanubai, saboda su ba su fita filin Arafa ba, su ma yi niyyar yin aikin hajji ba, ballantana a ce suna cikin wato waɗanda suke yawa na aikin hajji.
Saboda su ba su je filin Arafa
So saboda haka nan hatta waɗanda suke zaune a ƙasa mai tsarki, matuƙar ba suna cikin waɗanda suke yin aikin hajji ba, wannan azumi na Arafa yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a gare su da su yi azumin rana Arafa ɗin nan. Sannan yana daga cikin falaloli na wannan rana wanda suka ɗamfaru da wannan azumi da aka ɗauka na rana Arafa shine duk wanda ya zamana yana azumi, Allah Subhanahu wata'ala yana jin daɗin wannan bashin bakin mai azumin, yana ƙanshi a wurin Allah kamar ƙanshin turaren almiski, turare mai ƙanshi. To kaga uwar gida, a daidai wannan lokaci kina azumin ranar Arfa ɗin nan, kin samu wata dama ta me ƙara ganawa, samun kusanci da Ubangijinki. Mace uwa al'umma, ki nuna ma 'ya'yanki ranar su dage da ibada fiye da yadda suke yi a da. Ai karatun Alƙur'ani a rana fiye da yadda ake yi a sauran ranaku. Ai istighfari a rana fiye da yadda ake yi a sauran ranaku. A yi sallolin nafilfili a wannan rana fiye da sauran ranaku da ake yi. Sa'ilin nan a yawaita kabbarori, ana kabbara, ana girmama Allah Subhanahu wa ta'ala a wannan rana. Saboda wannan azumi da kike yi, idan kika yi karatun Alkur'ani, Allah Subhanahu wa ta'ala yana jin daɗin ƙanshi bashin nan na bakinki. Sannan kina a hali na azumi, ana karɓar addu'ar wanda yake a hali na aikata aiki na gargari, wato ayyukan alkhairi. Sai ki yawaita addu'a a wannan rana, saboda kina cikin aiki ne na mene? Aikin alkhairi. Saboda Allah Subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani cewar addu'a tana ɗaga ayyukan alkhairi zuwa wurin Allah Subhanahu wata'ala. Saboda haka wato ayyukan alkhairi suna ɗaga addu'a zuwa wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Saboda haka lokacin da zaki addu'a kina cikin wannan hali na azumin rana Arafa, to ana sa ran Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓa miki dukkan addu'o'inki, ya biya miki bukatunki. A wannan rana cikin wannan azumi sai ki yawaita addu'o'i na alkhairi: rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ki don roƙon ma iyayenki rahama, ki roƙon ma mijinki rahama, ki roƙon ma 'ya'yanki rahama, aljanna da dukkan wani abin alkhairin duniya da na lahira wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya roƙi Allah shi, ki roƙa a wurin Ubangiji a wannan Rana ta Arafa sakamakon azumin nan da ke bakinki. Haka idan aka zo shan ruwa, wanda duk ya zo ya kai azumi zai sha ruwa, idan ya yi addu'a bayan ya sha ruwan nan ya yi addu'a, to addu'a shi mustajaba. Addu'ar ana karɓanta a daidai wannan lokacin da wanda ya kai azumi ya sha ruwa, idan ya yi addu'a to Allah Subhanahu wata'ala yana karɓa. Sai ki yi amfani da wannan damar. Kin yi azumin rana Arfa, daidai lokacin da kika sha ruwa, ki ɗaga hannu ki roƙi Allah Subhanahu wata'ala buƙatunki na duniya da na lahira. Ki roƙi Allah Subhanahu wata'ala ya sanya ki a aljanna da ke da zuriyarki. Wannan addu'a ita ce addu'a mafi mahimmanci da ya kamata kowace mace uwa al'umma, kai kowane musulmi ma ya ringa fara gabatarwa a ayyukan shi na addu'o'i bayan ya aikata wasu ayyuka na ibada, na kyawawan ayyuka. To addu'a ta farko yana da kyau ka fara roƙar ma kanka aljanna. Haka 'ya'yanki, ki nuna musu su yawaita addu'o'i, suna kai buƙatuwarsu ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan shi Allah shine Allahu Samad, wanda ake nufin shi da biyan buƙatu. Ba wanda za ka roƙa ya yi maka sewa sai Allah. Ba ma nema a wurin kowa sewa sai Allah. Haka ya kamata mace uwa al'umma ki nuna ma 'ya'yanki. Lokacin da aka zo za a sha ruwan nan, kowa ya roƙi Allah Subhanahu wata'ala abin da yake so na alkhairi. Ki ringa nuna musu cewar wurin Allah ne za su roƙa. Haka ke ma kuma ki roƙan musu a wurin Allah, dan shi bakin uwa kamar yankan reza ne. Addu'ar iyaye ba ta faɗuwa ƙasa. Duk irin addu'ar da uwa ta yi, to Allah Subhanahu wata'ala zai karɓi wannan addu'ar. In ma khairan, ta alkhairi ce ta yi, to za ta ga alkhairin ya samu yaya. In ta sharri ce ta yi, za ta ga ya sama. Ina muka gane haka? Hadisin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba mu labarin bawan Allah nan mai ibada Juraiju ko? Inda ya zamana a cikin al'ummar shi, shi mutum ne mai bautar Allah ƙwarai da gaske, sai ya ga al'ummar nan tashi za su ringa wato kawo mishi koma baya ko cikas ko kuma takura mishi wurin bautar Ubangiji. Sai ya koma bayan gari, ya je yi gida wanda a wannan zamani sukan ɗan yi ɗaki ne a saman bene, wato ya ɗan hau tudu haka kaɗan, ya bukka shi. Wata rana Juraiji yana sallah, sai mahaifiyarsa ta zo bakin ƙofar ɗaki, tunda akwai step, akwai hawa da matattakala da za a taka a hau. Sai ta tsaya a bakin ƙofar ɗakin, sai ta kira sunan shi, Juraiju, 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 har sau uku bai ansa ba. Ashe yana sallah ne bawan Allah. Yana kuma a zuciyar shi yana, ya Allah, ka gani ina sallah ne zuwa gare ka, ina ibada ne, ga mahaifiyata can tana kira na, ni kuma na zaɓi in ci gaba da maka ibada. Bai ansa kiran nan ba. Da ta tashi ranta ya ɓaci, sai ta yi mishi mummunar addu'a, Allah ya haɗa ka da sharrin karuwa ko mace. Bayan tsawon lokaci ko haka abin ya faru. Menene tsawon lokaci? Mutane a cikin gari, shi wancan ya keɓe kanshi, shi a dole shi mai ibada, shi zai nuna mana cewar ya san Allah. Sai wata karuwa daga cikin Bani Isra'ila sai ta ce, ku bari ni zan muku maganin shi. Wanda daga ƙarshe hakan kuwa ta faru. Ta tafi ta je ta lallaba, ta yi ta kewaye kewayen ta, ba ruwan shi da ita, saboda shi mutum ne mai addini da kiyaye dokokin Allah. Amma sai ta gamu da wani makiyayi mai kiwon dabbobi, wanda shi take mu'amala da shi har ta samu ciki, har ta haifi jariri. Kun ga ko ai an ɗau tsawon lokaci.
An ɗau lokaci.
Da ta haifi jariri kuma ta gaya ma mutan garinsu cewar jaririn nan na Juraiju. Aka zo aka rushe mai gida, aka zo aka kamo shi za a bige shi, ya ce ku dakata a kira mahaifiyata, ya gano da matsalar take.
Ma'ana
Aka kira, dan ya ji lokacin da ta yi addu'ar. Aka kira mahaifiyar shi, ya ce to kin tuna lokaci kaza da kika ta ce ta tuna, to ki yi addu'a Allah ya fitar da ni daga wannan hali. Ta ce ya Allah ka fitar da Juraiju daga wannan hali.
Allahu
Kun ga ba ayar Qur'ani ta karanta ba, ba sadaka ta yi ba, ba wani ibada ta yi ba, kawai lafazi ne ta faɗi. Shikenan sai ya taba cikin yaron nan, ya Barbus man abuka, kai dan tayi jariri, waye babanka? Jariri na buɗe baki sai ce ra'ila ghanam.
Allahu akbar.
Sai ce makiyayin dabbobin nan. Yanzu kun ga uwa ta yi sababin shigar shi wancan halin, kuma ita ta yi sababin fitar shi.
Lallai, addu'a na da
Saboda ki ta addu'a ga 'ya'yanki, musamman ga azumi a bakinki, kuma musamman a ranar Arafa.
To alhamdulillah, ga lokacin mu ya harare mu, malama.
Sannan Na'am.
Ina ga dole mu dan sa ma wannan shiri namu mu kulle a nan gurin saboda ya wuce sosai lokacin.
Na'am.
Sai dai mu fatan Allah subhanahu wataala ya amfana da mu wa'annan abubuwan da aka faɗa.
Amin.
Allah ya sa mu dace da wannan rana ta ranar Arafa, kuma Allah ya ba mu ikon ɗaukan wannan azumi da dukkan ibadun da ake so.
Amin.
To masu kallon mu da sauraron mu, kada a manta wannan shiri an kalle mu ne daga wannan tasha tamu mai albarka, Albani TV, Kainuwa da Shan Allah. Mun tattauna ne da Malama Binta Suleiman Ibrahim Umma Abdulrahman, wadda ta yi mana magana akan mahimmancin ranar Arfa da ibadun da ya kamata mu yi a wannan rana mai albarka. A madadin ita malama da ta zo, Allah ya saka mata da alkhairi ya mai da ita gida lafiya, da kuma ni da na gabatar, Khadija Muhammad Awal Ummu Najibillah, nake cewa fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.